Billah. Shafi 177. Ahlus sunna tasmiyatun bid'iyya. Wannan suna na Ahlus sunna tasmiya ce ta bid'a a ma'anarta da istilahinta da ishtiqaqinta. Inna man idda'a al-ijma'a ala ta'rifin wahidin lis-sunnati faqad idda'a ma shay'an laysa bi maqduri an yubarhina alayhi. Wanda ya da'awar ijma'i kan ta'rifi guda ga sunan ga ma'anar sunna, to lalle yayi da'awar wani abu wanda baya daga ikon sai iya kafa hujja akai. Wa hatta law sabata zalika, kai da a ce ma ya tabbata tana da ta'arifi guda ita sunna, fala ya khalu hadha at-ta'rifu min kaunihi bid'atan udisat ba'da al-ad an-nabawi. To ba zai gushe ba daga kasancewa ta'arifi ne na bid'a ko da an haɗu kai, domin an fare shi ne bayan karewar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kanat as-salafiyatu qad ajazu an ijad aslin marwiyin sahih li hadha at-ta'rif, idan ya zama na salafiya sun gaza su kawo wato wani asali ruwaitacce sahihi ga wannan ta'arifi na kasa sunna cewa abu uku su ne sunna, fa kaifa yumkinuhum bal wa anna lahum an yujidu li hadhihi tasmiyati ay ahli sunnati aslan marwiyan, ta yaya ne zai yiwu su iya kawo wani asali wanda yake karfafar wannan tasmiya marwiyan abin ruwaita sahihan ingantacce, ya amuru da yake umarni aw ya husu ko yake kwadaitarwa ala tasammi biha bisa ambata kai biha ay bit tasmiya bi hadhihi tasmiya da wannan ambatu wannan suna. Ma da ba ci kansa ta'arifin ba iya samo shi ba. Kun ga fahimta an tuna karatun baya aiko cewa ta'arifi uku, cewa sunna abu uku ne sunna: taqariri, fi'ili, amri, awamiru, taqariratu, af'al. To na bayani a wancan zama cewa wannan ta'arifin sunna kenan gun malaman usulul fiqh, gun malaman fiqh ya saba, shine abin da ke ba wajibi ba, wato shine sunna gun su. Gun malaman hadisi su kuma abin da ya haɗe taqariratu, af'alu, awamiru, har akhlaqu da sira, sifa, halqiya, khuluqiyya, ma ba'dal bi'sa a wancan tarihi na farko, su kuma na ma ba'dal bi'sa ma qabla bi'sa. Amma a gurin malaman wato mu'assira sun ƙara faɗaɗa shi mawar duka wannan rabe-rabe yana nuna cewa babu wani abu ruwaitacce daga manzon Allah kan wannan tarihi. Inda da akwai abu ruwaitacce daga manzon Allah da bai halatta a saɓani ba, kowa sai haɗamammu suke yin shela akan wato ƙwaryarsu ko akushi. Wa kawwanu majalisan, suka shirya majalisi mashhudan wanda yake na gangami fi Madinati Funtuwa, a garin Funtuwa a wilayati Katsina, jihar Katsina. Ibtaja bi wujudi hadha an-nassi wal manasi, saboda murna da bikin murna na samun wannan nassi wal manasi da mafita, alladhi dalal bahsu anhu, wanda aka daɗe ana nema min duni jadwa ba tare da fa'ida ba. Waja an-nassu, ga yadda nassin ya zo kattali. Al ibn Abi Hatim, ibn Abi Hatim ar-Razi ya ce haddathana Muhammad ibn al-Abbas, sana Muhammad ibn Ali ibn Hamza al-Barwazi, sana Hafs Ibn Umar al-Muqri, sana Ali ibn Qudama an Mujashi ibn Amr an Abd al-Karim al-Jazari an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas fi qawlihi. Wannan isnadi shi haka Ibn Abi Hatim ya koro, ya ce Ibn Abbas ya ce yawma tabyaddu wujuhun. Qala Ibn Abbas ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, yawma tabyaddu ay wujuhu ahli sunnati wal jamaa, ranar da wasu fuskoki suke fari fat, sai ce fuskokin ahli sunnati wal jamaa. Wa qawluhu ta'ala wa taswaddu wujuhun. Wa bihi Ibn Abi Hatim ya ce arwato da wannan isnadi an Ibn Abbas, shi ma daga Ibn Abbas kenan wannan isnadin da muka karanta. Qala Ibn Abbas ya ce taswaddu wujuhu ahli albid'ati wad dalala, taswaddu wujuhu ahli albid'ati wad dalala. Ma'anar taswaddu wujuhun da Allah ya ce wasu fuskoki za su bi kikirin, ai wujuhu ahli bid'ati wad dalala, fuskokin ma'abuta bid'a da bata. Allah ka tsare mu. Intaha, magana ta cika.
Fama an sami alhadiruna hadha nassa, ai daga jin wannan nassi hatta dajju, kawai sai kwarmato bisurahi da kururuwa, ka annahum humurun mustanfara farrat min qaswara, yadda Allah yake wasabtawa, ka annahum kai ka ce su humurun jakunan daji ne mustanfara bazamammu, farrat da suka fashe min kaswara daga farmakin zakanya, mayunwaciya ta farmaki kansu, yaya kuke ganin gudu? To irin wannan kwarmatan haka suka ɗauka. Yau dai an samu mafita yau, alhamdulillah, yau ga ahli sunna a riwaya yau. Amma wasala ilayya shari'u hadal majlisi, yayin da na samu kaset na wannan mazauni, mutanen Funtuwa suka kawo mun kaset almun aqidi lirraddi alal miskin wal faqir ila Allah. Wannan majalisi da aka yi shi musamman don aiwa wannan almajiri mabukaci zuwa ga Allah raddi. Wasa mitu na jima ja a fiye abin da suka dogara ciki a kai, wanda da shi ne aka bani hujja aka yi maganin wannan kalubalanta da na shekara da shekaru ina yi. Ina mai ruwaya, ina mai aya, ina mai hujja, ya kawo mu tuban mu karɓa a gunsa, mu bayyana dawowar mu zuwa ga hanya. To sai gashi ra'aitu anna al-amra yad'u, ba wa ɗin nan, ba alif ɗin nan, yad'u, sai na ga cewa wannan lamari yad'u li shafaqati alaihim, yana kira zuwa ga a jikansu, a tausaya musu, aksara mimma yad'u lil hiqdi aw listiya'i, fiye da yadda yake kira ga a kullace su ko a samu bacin rai ko a ji bacin rai. Tausaya musu ya kamata a yi. In dai wannan ita ce hujjar ka ta kiran kanka da wannan suna, to ai kai abin tausayi ne. Domin me? Fa hadha al-asar, shi wannan asari allazi khafiya alaihim, wanda su ba su san shi ba sai a lokacin, kad kuntu qadiman kasartu al asartu alaihi fi kitab iya'is sunna, ba bakon nasi ba ne, sananne ne, domin yana nan a cikin iya'us sunna wa ikhmadul bid'a na Shehu Dan Fodiyo il Mujaddid Ibn Fodi ta game da wallahu bi rahmati. Naqilan shi kuma Dan Fodiyo rahimahullahu wa radiya anhu ya ciro anil madkhal, ya ciro a cikin madkhal na Abi Abdullahi bin al-Hajj, walakinnahum, sai dai cewa su li adabi taqiqi mu, saboda ba su san haƙiƙar al'amari ba, wata sabbatin ba su da tabbas a cikin al'amarin, lam yadru anna hadha al-asar, ba su san cewa shi wannan asari awwalan da farko dai mawqufun lam yurfa, sun ko sharɗanta idza sahha al-hadithu, wa min shart sihhati an yurfa al-hadithu, min shart al-hadith sihha an yakuna al-hadithu marfu'an. Sadda muka gaya musu ma ra'awul muslimuna hasanan wa huwa inda Allahi hasanun, suka ce me? La mawqufun, la hadha mawqufun ala Ibn Abbas, wannan hadisi ne asari ne, ba hadisi ba ne. Sadda ake kafa hujjar maulidi, daga cikin hujjar maulidi annabi yana faɗa ma ra'awul muslimuna hasanan wa huwa inda Allahi hasanun, suka ce a'a, wannan ba a ce annabi ne faɗa, Ibn Mas'ud ne. Da farko Ibn Mas'ud yana daga cikin sabiqun al-awwaluna, ya shiga musulunci tun ba haifi Ibn Abbas ba, na ɗaya kenan. Ibn Mas'ud yana daga cikin alarammomin sahabbai da manzon Allah yake cewa su zo su karanta Qur'ani ya ji su. Ibn Mas'ud yana daga cikin waɗanda annabi ya ba su certificate, ya ce wanda yake son ya ji Qur'ani yadda Allah ya furta shi ya saurari kira'ar Ibn Mas'ud. Ibn Ummi Abd, kar ka tsaya lissafin manaqibu na Ibn Mas'ud, wasu suna ma fifita shi kan wasu daga arba'a, akwai malaman da suke fifita shi kan wasu daga suna ganin ya fi Sayyidina Usman, akwai masu wannan ganin. To Ibn Mas'ud nan aka ce ai shi ya faɗa, da haka kwa kafa mana hujja da wannan kan maulidi. Magana Ibn Mas'ud ce tare da sahihiya ce, kuma magana waƙafi ba gaskiya ba ne, marfu'i ne, domin yana da akwai ma'anoninsa da yawa a hadisai marfu'ai. To duk muka aka taki aka ce kai ba ma hadisi marfu'i ba, alqur'ani ma akwai magana. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalli wa nuzlihi jahannama wa sa'at masira. Wannan alqur'ani kuma ma'anar su ɗaya da wancan, yattabi ghayra sabil ay ma ra'ahu al-muslimuna hasanan man khalafahum fi nuwallihi jahannama wa nuslihi, nuwalli ma tawalli wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ya zo a cikin alqur'ani yadullahi, a cikin sahihin hadisi yadullahi ma'al jama'a wa man shazza shazza ila an-nar. Kenan ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allah. Kenan kaga hadisi ne marfu'i.
Suka ce ai hadisin mawqufi ne kan Ibn Mas'ud, yau kuma sai ga su sun ɗauko mawqufi kan Ibn Abbas. Za a kafa mana hujja da shi kan abin da ya dace da sarran Ahlus sunna. To na farko mawqufi ne. Walau qama al-amru inda hadha al-hadi kana jalalan, da abin ya tsaya a cewa mawqufi ne kan Ibn Abbas kawai, ya inganta Ibn Abbas ya faɗa, kana jalalan, da ya zama sassauƙan abu. Ita kalmar jalal ya al'umma tana kaifi biyu ne da ita, a cikin ta akwai ziddiya, tana zuwa da ma'anar muhimmin abu, tana zuwa da ma'anar mara muhimmanci, tana karɓar ma'anar muhimmanci, tana zuwa da ma'anar rashin muhimmanci. Yadda ake ganewa siyaki, ni ake magana a baya, shi zai nuna. Kullu musibatin ba'daka jalalun. A kun ganin ba tana nufin babba ba, tana nufin sassauƙa ce, in dai ba kai ta sama ba. Na'am. Nazara ila shasiyati allati qifa alaiha, idan muka kalli mutum shasiyar da mutuntakar da akan ta aka tsayar da nassin, aka yi waƙafin sa, saboda mu muna kaddara sahabbai, muna kaddara fiqhun su. Inda ya inganta Ibnu Abbas ya faɗa, ba abin da za mu yi sai mu sunkuya. Wa huwa al-imam al-ajallu, wannan shasiyar ita ce shasiyar al-imam al-ajallu, limami mafi girma, tarjuman al-Qur'an, tafintan al-Qur'ani, wa marji'ul mufassirin al-awhad, makadaicin marji'i na malaman tafsiri, sayyiduna Abdullahi bin Abbas al-Muttalibi radiyallahu ta'ala anhuma. Lakin hadha al-isnada al-mazkura zulumatun ba'daha fawqa ba'd ne, ba min ba'dhin ba ne, a gyara shi, fawqa ba'd, iktibasi ne ai, ayat Qur'ani ce, zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Sai dai isnadin hadisin duhu ne kan duhu. Yadda na zau mutajjun an al-itimad ala mislihi, mai kafa hujja yana tsarkaka, yana tsaftata gaburan dogaro da irin wannan isnadi fi sarɗe asadiri alfi laila wa laila. Yau ko tatsuniyar dare 1001 zaka kawo, ya kamata ka nemo mata isnadi wanda zai yi gun marasa hankali su karɓe shi. Ballanta na au masarar ya ci Kalila wa Dimna, ko kuma wasan kwaikwayon wata muzakkira da da ake biya mana a jami'a abin nan, mun san ba yanzu an ce an ba ta cikin syllabus a secondary, Kalila wa Dimna, yanzu ba a yin ta ko? To duk labarai ne dai ga sunan aka zuzzuba su. To a fahimta ko da su waɗannan labaran bai kamata ba, in dai har hujja zaka kafa da su, ya zama da wannan isnadin zaka kawo su. Ku ji da kyau, ya kuma ana maganar hujja a addini. Wa kaifa la wa isnadun musalsalun bil kazzabina, ta ya ba zai zama haka ba bayan isnadi ne wanda yake daure da sarkar makaryata, sarkarsa ta makaryata ce, wannan tana wannan ya karɓa gun wannan makaryaci gun makaryaci, haka isnadin sa ya zo. Wal matrukina, da waɗanda suke matrukai an watsi da su, wa du'afa, da raunana, misal Ali ibn Qudamah wakil yana ciki a isnadin. Ai na je garin, ku shaidu ne, kun raka ni mun je yawan mashahuda, sai da masallacin babban masallacin Juma'a wanto ya kasa ɗaukan mu, muka fito an fara gumi yana tsiyaya a bango, muka fito aka sa karaga muka hau, haka aka yi karatun nan yau shekara kusan 2 in ma ba a fi ba. Amma zuwa yau alhamdulillah kaf ɗinsu su biyar suka haɗu, kaf ɗinsu ba wanda ya ce ihin zuwa yau. Ya ji ana sato kasa katsi baba ce ta gaddama. In dai zancen gaskiya ya zo, ƙarya shiru take. Su biyar aka haɗa, dukkan su ba wanda bai je Saudiya an wahala kansa, an kashe mai riyalai dubbai zai dawo ya aiki. Murya ɗaya ta kawaitar da su saboda mi ta gaskiya ce. Shi yasa kullum nake faɗa, ku bar su duk cincirin da za su yi, in dai magana za a yi ba dan ba ba, to dukkan su gayyatsin tsintsiya ce da ba shara so ɗici. To alhamdulillah zuwa yau ba su iya cewa ba haka ba ne. Ali ibn Qudamah al-Wakil, Zahabi a tarjumar sa rakami na 5941 ya ce ashara ibn Ma'in ila linin fihi, Ibn Ma'in ya yi ishara ga cewa rarrauna ne, bi kauli da faɗin sa, lam yakun al-ba'isu mimman yakzibu, bi kai al-ba'isu kamar ka ce shakki, ya ce shakiyin baya ƙarya, amma dai ma'ana rarrauna ne.